To haka yake, masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, shirin da ya fara da ya saba gayyato muku masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban waɗanda suka haɗa da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki da tsaro, 'yan kasuwa, malaman addini, sarakuna, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana Umar 'Yan Gombe kamar kullum, wanda kuma a yau ma ni zan ja ragama shirin. To da fatan za a gafarce mu bisa ga wannan jinkiri da aka samu a daidai wannan lokaci sakamakon na'ura, wato matsala ko a rikici irin ta na'ura. To a wannan rana, a daidai wannan lokaci, a shirinmu na a wannan lokaci za mu duba wato wa'adin nan da aka ba 'yan kasuwa na wata guda su sauke farashi a wato duk faɗin Najeriya, wanda kuma ita hukumar da ke da alhakin wannan ita ta ba da wannan sanarwa. Yanzu haka kwanakin suna nan suna ta wato tafiya a kan wannan umarni da gwamnati ta ba. Za mu yi duba mu ga shin yaya aka yi, wato wani tudu ko wani gangare aka bi wannan doka ta samu gindin zama, ko wannan umarni ko wannan wa'adi, sa'annan kuma ya 'yan kasuwan suka ji da wannan wato sabon tsari. To a don tattaunawa akan wannan maudu'i mun gayyaci shugaban 'yan kasuwa na Dutsen Alhaji da ke nan wato karamar hukumar Bwari ta nan birnin tarayya Abuja, wato Alhaji Abdulaziz Idris, wanda dama ya saba shigowa wannan gida namu domin taɓa wasu batutuwa da suka shafi kasuwanci da sauransu. To ranka daɗe, barka da shigowa cikin shirin namu.
Barka dai Malam Umar, assalamu alaikum.
To wa alaikum salam. To lokaci ya ɗan tafi ya ƙwace mana sakamakon wato tangarɗa ta na'ura, amma kai tsaye a gurguje mu tafi kan wannan wa'adi. A matsayinka na ɗaya daga cikin shugabannin 'yan kasuwa a nan ma birnin tarayya Abuja, ya kuka ji da wannan sanarwa, ko dama kun yi zaton haka tun kafin a shelanta?
Assalamu alaikum. Alal hakika wannan sanarwa ba ta zo mana da mamaki ba. To amma kuma kamar yadda muka sani, ko kamar yadda jama'a da dama suka sani, shine cewar a baya ba a taɓa samun wani umarni daga gwamnatin tarayya ba ko daga wata ma'aikata irin wannan ita, wato ita FCCPC, akan cewar dole ya zama wajibi 'yan kasuwa ko masu wani nau'in kasuwanci ko ba da wasu ayyuka sai sun ƙayyade farashi na kayayyaki ko ayyukan da suke bayarwa ba. Wato a wurinmu ba bakon abu ba ne, amma a wurin jama'a da dama bako ne. Abin da ke faruwa shine ita hukumar daman ai hukuma ce wadda take ta jima da kafawa, ba sabuwa ba ce.
Ba sabuwa ba ce.
Kuma ba su taɓa ba su fito sun bayyana ba a jaridu a zahiri akan batun rage farashi, amma mu da muke shugabannin kasuwanni mun sha yin wasu 'yan meetings da su a baya akan wasu abubuwa, ba lalle har sai farashi ba, a wasu lokutan har da irin wato tsabtace wato kayayyakin abinci na kasuwa da wurare wasu abubuwa da suka shafi kasuwa din sukan zo su same mu da kuma neman irin bayanai a game da farashi da dalilin da suke sa farashi yake hawa. Ita wannan hukuma da an kafa ta domin wannan aikin ne. To amma dai a wannan karan an samu canji, musamman canjin da aka fara samu a ofis din shine shi kansa wanda aka kawo shugaban, wato Tunji Bello, a yanzu sabo ne, bai daɗe zuwa ba. Kuma bayan wannan yana, na sani yana ɗaya daga cikin maudu'in da sa aka kafa ita wannan hukuma, wato domin ta taimaka wajen wato samar da farashi a kasuwanni cikin sauƙi. Amma ina ga a cikin maudu'in da aka bata din still akwai ita kanta dama dole sai ta yi bincike, ta daƙile hanyoyin da suke sa kayan ya tsada. To amma a wannan karin ba su bi wannan hanyoyin ba, sai suka zo kai tsaye ya fito ya bayyana wa 'yan kasuwa a taro da aka yi wancan satin cewa ya zama wajibi 'yan kasuwa su rage farashin kayayyakin su na wa'adin wata guda. To idan ka dubi bayanansa cikakke da kuma irin hatta a zauren taron da aka yi, an yi muhawarori. Muhawarorin da aka yi kuma in ka kalle su da kyau, A lokacin ma shugabanni na kasuwanni mun nuna musu cewa ba haka tsarin yake ba. Saboda ba don komai ba shine wato idan ka kula, muna da kaya kashi biyu ne, mu raba kayan kashi biyu.
To, wanne da wanne?
Kaya da muke yin sa, muke sarrafa shi a cikin gida na Najeriya a ɓangare ɗaya. Haka kuma da kaya wanda ake an sarrafo shi daga wata ƙasa, an daga an kawo shi Najeriya, ya shigo ta hanyar mafi akasari yanzu sai dai mu ce ta hanyar ruwa.
Shigowa. Ruwa, yes.
Bodoji, abin nan, ports da ake biyo a shigo da ruwa a kayayyaki, tunda mafi akasarin boda na Na ƙasa a rufe suke.
ƙasa. Gaskiya ne.
To wannan shi yasa ko da suka zo da bayanansu, an tashi an yi muhawarori akan cewa al misali wanda suke kawowa kayayyaki daga ƙasashen waje, Su ya za su yi?
Su ya za su yi?
Domin ko ba komai ai dala suke saya. Dole za ka sai dala ka je ka sayo kaya, ka dawo ka zo ka sai da shi a naira, ka sake mayar da shi dala, ka sake koma ka sake sayowa.
Zuwa kuma ka sake.
Saboda haka idan farashin dala bai sauka ba, ta ya su za su yi su saukar da kaya? Musamman alal misali mu ɗauki masu kawowa kayan gine-gine da kayayyakin kamar gyaran mota, spare parts, duka sun tashi sun yi ƙorafe-ƙorafensu akan wannan. Ba don kuma saboda mai, saboda sun sani ba da naira ake wannan cinikin a wata ƙasa ba. Dole ne sai ka sai dala kafin ka iya ka sayo kayayyakinka. Mun riga mun zama wani economy wanda ko wani tattalin arziki wanda ke ya ta'allaka kan ita wannan dala ta America.
Gaskiya ne.
Komi za mu yi sai da shi, wanda kuma in ka samu America 100 daga cikinsu ba san wani kuɗi ake kashe a Najeriya ba ma.
A lalle ba ruwansu ma da ita.
Amma kuma mu a nan ko ina ka taba za a ce maka dala ce.
Dala.
Mun dawo cikin gida, ko kuma in ce a kayayyaki na cikin gida, su kuma abubuwa guda biyu zuwa uku suna wato yin tasiri a farashinsu. Na farko shine wato man sufuri, ko in ce sufurin mota, hanyoyin sufuri. In ka sai kaya, dole sai ka ɗauko shi a mota daga gari zuwa gari.
Kana magana yanzu kayayyakin cikin gida ke.
Kayayyakin cikin gida. To saboda haka kaga shi ma wannan abun dubawa ne. Sai kuma batun cewa yadda in ka sai kaya a hanya ma akwai wasu tsarabe-tsarabe na kuɗaɗe da kake kashewa bayan ma motar da ka ɗauka.
Gaskiya ne.
Jami'an tsaro ne, 'yan sanda ne, Ma'aikata.
Akan ce ma'aikata.
To saboda haka su ma wannan ya shafi kuɗin da za ka kashe wajen ka zo ka sai da kaya.
Gaskiya ne.
Har bayan wannan kuma hailo in ka shigo a cikin kasuwa, bayan ka biya an sauke maka kayayyaki, hailo ka karka manta ai ka kama shago haya alal misali, ko ka kama warehouse haya, wurin zuba kaya domin tanadar kaya mai yawa. To duk irin waɗannan an maka ƙarin kuɗin haya, can ka biya kuɗin mai mai tsada, ka fahimce ni? Zan ka zo ka biya ma'aikata a hanya da sauran wasu abubuwa sun faru da dai abubuwan da ba za a rasa ba. Saboda haka waɗannan kashi biyu kamar yadda na raba maka su, da kayan da ake shigo da shi daga waje da kuma wanda muke ake sarrafa shi a Najeriya, kuma wanda shine ake kawowa kasuwa a sayar.
Da na cikin gida. Eh, duk dai akwai ɗawainiya a
Duk akwai ɗawainiya. Kuma ga kula waɗannan abubuwan sun shafe su. Shi wancan wanda aka kawo shi da ƙasar waje, bayan kayi tsarabar dala, shi ma hailau akwai hidimar transport a kansa, shi ma akwai sufuri.
Kuma Sosai sosai kuwa.
Saboda haka ita ma wannan shi ma yana ƙara hauhawar farashi.
Sufurin ma wani lokaci dala ce ma ita ɗin ma.
Dala yau. To saboda haka ita hukumar wannan mun sani a cikin hurumin aikinta ne. To amma fa sun yi tuya sun manta da albasa.
To, menene albasa?
Shine wato kamar yadda na faɗa, sun manta cewar shi wanda yake ɗan kasuwa ba shi ne ya kamata ya karya farashin kaya ba. Kamfanoni da suke, kamar alal misali ma ɗauki kamfanoninmu na cikin gida wanda suke sarrafa kayayyakin abinci. Muna da manya-manyan kamfanoni yanzu a Najeriya, mun samu ci gaba wanda ana iya sarrafa shinkafa, sarrafawa mai kyau wadda da ita da bambancin da ta 'yar ƙasar waje kalilan ne inda akwai ma. Idan mun ɗauki shinkafa kaɗai kawai, kamfanonin shinkafa akalla ba ƙasar ba muna da su da dama a Kano, Kebbi, ina ne, all over Nigeria.
Sosai.
Manya-manya akwai su wanda suna iya ayyuka irin waɗannan. To kaga su producers ne.
To su ya kamata a ba wa irin wannan umarni.
Yawwa, daga nan ya kamata in har da suna son su bi tsarin yadda ya dace, to su koma su fara yin muhawara da su waɗancan kamfanoni, su cimma matsaya, Akan yadda za a yi produce, yadda za su ke ba da kayayyaki, za su karya farashi. Daga can ne ya kamata a karya farashi. Kamar yadda na ce maka, sun yi tuya sun manta da albasa. Ba mu manta ba, tun daga bara da farashin kaya ya fara hawa, abinda muke duba na farko, in mun je kamfanoni, in mun sai kaya yau, in muka koma sai mu ga sun ƙara 10,000, in mun sake koma mu ƙara sun 5,000. In mun tambaya,
Shin me yake
shin me yake faruwa? Sai ce mana, a ba ma karanta labarai ne. Me ya faru da labarai? Lokacin ma mai bai kai wannan ba, tazar ƙaran wannan bai kai ba, da wahalhalun mai ba su daɗa hawa ba, baya da ma da cewa an cire subsidy, ko kuma da kafin ma a cire subsidy din. Wato sai suka nuna mana cewar ai gwamnatin tarayya ta yi wasu abubuwa guda biyu wanda ya shafe su. Na farko, wato gwamnatin tarayya ta lillinka kuɗin haraji da suke baiwa Da suke baiwa wato ma'aikatan nan ta tattara harajin ƙasa da ake ce FIRS.
Lallai an yi haka.
Ɗaya kenan. Sai kuma na biyu, a kaya suke ɗauka su kawo, kuma kaya suke ɗauka su abin nan. Wato tun a shekara 2 da ta wuce ma nake kyautar so, president, tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Malam Muhammadu Buhari, ya cire tallafi a ɓangaren diesel, wato man da manyan motoci suke sha. To amma saboda ba a taɓa man fetur ba, mutane da yawa ba su san an yi wannan ba.
Ba su gane ba, eh.
Wanda a wancan lokacin kafin hakan ya faru, in ka ɗauko mota daga Lagos, abinda za ta kawo maka kayan nan duka duka bai fi ka ba da 300,000 ba. Amma da aka janye tallafin shi wannan man gas ɗin da manyan motoci ke sha, sai zamana sai ka ɗauki mota a misalin kusan 600 zuwa 650. Haka in daga Kano ne. Kaga wannan uzuri ne suka bayar guda biyu su kamfanonin sarrafa kaya. Na ukun su ma za su ce maka, ah, to ai wani lokacin kayayyakin mashinan nan da muka kafa muke sarrafa kayayyakin wani da kuke gani, Su ɗin ma da ƙasashen waje muka sayo su.
Su ɗin ma.
Akwai abin da za su lalace, dole sai mun koma ƙasar waje za mu saya.
Kuma dala
In za mu saya haɗa da dala za mu sayo. Saboda haka a nan kaga kenan sun ba da uzurruka guda uku masu ƙwari wanda dole ka ba su uzuri.
Gaskiya ne.
To saboda haka yasa na ce ita FCCPC ta yi tuya ta mance da albasa.
Ta mance da
Wannan shine uzurin da nake ganin ko da za mu iya faɗaɗawa, to wannan a kansu ne, in muka faɗaɗa shi ne za mu duba mu gani.
To amma su sun san da kuskuren da suka yi? Domin watakila ku kuna nan kuna ta tattaunawa, amma akwai wani yunkuri da 'yan kasuwan suka tuntuɓi ita wannan hukumar cewa wannan wa'adi ko wannan umarni bai dace ba a daidai wannan gaba?
To magana ta gaskiya, abin da zan gaya maka shine, ko yanzu za mu gaya masu sauraro, a halin yanzu abin da ake ciki shine 'yan kasuwa din ana nan muna daɗa tattaunawa, kuma muna duba yiwuwar yadda za mu tunkari ita wannan hukuma, mu yi zama na musamman domin su fahimci cewar wa'adin ba da 'yan kasuwa ya kamata ya fara ba. Haka kuma matakan da ya kamata a ɗauka, ya kamata a koma inda ya dace a fara ɗaukan su. Wato taɓa, ko in ce cire tallafin mai da gwamnatin tarayya ta yi tun daga wato gwamnatin Buhari da ta wuce, wadda ta cire tallafi akan shi man diesel da kuma kananzir da man jirgin sama. Bai taba petrol ba a lokacin da yake ofis.
Har ma da kananzir.
Har da kananzir. So amma abin da ya faru, petrol sai ya cire shi ta hikima. Cire da ya ta hikima shine ya cire na iya dan wa'adi lokacin da yake a ofis da kuma 'yan wasu watanni kalilan, ba su uku ba, wanda shi shugaban ƙasa sabo da zai hau ya tafi zai ci gaba da aiwatarwa. So shi shugaban ƙasa wannan sabo, wato shugaba Tinubu, da ya zo a ranar da ake rantsar da shi, sai ya sanar da cewa wannan batun cire tallafi da aka yi fa haka zai ci gaba, ba za a koma baya ba. To a nan in ka duba da kyau, matsalar ta fara ma daga nan, domin kuwa yana da kyau, duk da mun san President Bola Ahmed Tinubu a Najeriya yake, dan siyasa ne a Najeriya, yana da ilimi kuma ya yi shugabanci, yana bibiyar duk abubuwan da suke faruwa game da al'amarin mai. To amma fa akwai kuskure a ciki. Na farko shine ya kamata da har sai ya shiga ofis Ya ga, ya yi bincike, ya yi karatu akan file files na abin da ya shafi man Najeriya.
Tunda akwai watanni 2.
Akwai watanni 2 da aka bari. Ya kamata ya yi nazari akan wannan al'amari. Domin abin da ke faruwa shine da shugabanci, kafin ka shiga ofis kana iya ganin abubuwa daban-daban, kana iya tattauna da jama'a, ka gane, duk ku yi nazari akan wani abu guda. Amma bayan kun shiga ofis, abin da za ku tarar a ƙasa na bayanai da bayanan sirri wanda da baka sani ba, da wasu abubuwa wanda baki ne ma a wajenka.
Kila kuma ku
Wani lokacin information ɗin da kake da shi a baya rabi ka samu, baka samu cikakke ba sai lokacin da ka shiga ofis. To a wani lokacin ne ya kamata da President Bola Ahmed Tinubu ya ɗau shawara.
Cewa ya kamata ko a bashi.
Ya kamata a cire, amma Akwai lokaci, a ajiye lokacin cirewa, kuma a zauna a ɗauki matakan da in an cire ba zai jawo talauci, wahala da tsadar rayuwa ba.
Kamar yadda muke gani a yanzu.
Kamar yadda muke gani a yanzu. Saboda me? Ba a zauna an yi waɗannan, an ɗauki waɗannan matakan ba. Fi sabilillahi, mai ɗin da kake ganin sa ya taɓa komai. Buhari a lokacin da yake shugabanci, da ya taɓa mai a lokacin, to tabbas da tun wani lokacin kuncin ya lillinka. To amma ya hikima, duk da ana ganin bai yi daidai ba.
Amma hikimar ta taimakon kansa ne kawai ko dai har da 'yan Najeriya hikima?
To hikimar da yi na farko da ma ya taimaki kansa, domin na san maybe shi ma da ya duba ya gani cewar ya san halin da aka shiga ciki lokacin da ya shigo ofis, an samu kaya da sauƙi. Bayan ya bar ko ina a tsakiyar ofis kayan sun canza, an samu bambancin abubuwa da yawa sun hauhawa. A lokacin ana ta ganin akwai tsada ma. To ina ga in ya taba mai, ga kuma kasancewar wani lokacin kasan yadda ƙasar mu take Najeriya, maybe ya duba ya ga cewa shi a matsayinsa na dan arewa, in yi taba mai petrol, PMS da ake cewa PMS, ta iya yiwuwa 'yan kudu su rufe ma Najeriya a ganin cewar
Saboda ko ba kuma san darajar
yawa, saboda ana ganin ai yan arewa ma ba su ma da man, kuma ba san ma dan me yasa zai zo yayi wannan abu. Saboda haka ya duba haka, maybe ban yi shawara ba, wani tattauna da shi ba ne, amma hasashe na, hange na ya ganin mun cewar shi ya gano cewa in ya taba man nan za a samu matsala a matsayinsa na dan arewa.
Wannan hasashen ka
Shi yasa ya bari ce bari dan kudu ya zo, tunda an yi katari dan kudu ne ya shigo. To saboda haka Yawa, wanda ya sani kuma ya san harkar man, ya san komai, yana bibiyar komai da ake yi a harkar tattalin arziki da kuma shi man wanda ma Najeriya ta allaka da shi.
wanda ya san harkar man.
Saboda haka sai bar masa, sai masa kamar abin da ake cewa a Hausa sukan ce tura yaro rukuni ko kuma ingiza mai kantu ruwa.
Ingiza mai
Ka san in mai kantu aka ingiza shi ruwa, zaka ga kantu ya warware ya daidai daidai, ba za a yi tattara shi ya tafi kenan.
ba za a yi Eh, tabbas.
To wani shine abin da ya faru a nawa hangen a lokacin da shi ya sanar cewar mai ya cire tallafin mai.
To amma ciyaman, kafin mu dawo kan, ina son in sake dawo da kai dai kan wannan farashin kayayyaki da irin watakila matakan da kuke ɗauka don ganin cewa a wato al'amuran sun tafi yadda ya kamata. Bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattauna take kasancewa tare da Alhaji Abdulaziz Idris, shugaban 'yan kasuwa na nan Dutsen Alhaji da ke nan karamar hukumar Bwari a birnin tarayya Abuja. Muna kuma tattaunawa ne akan mataki ko wa'adin da gwamnati ta ɗauka na ba 'yan kasuwa sauke farashin kayayyakinsu a cikin wata guda. To za mu ɗan numfasa mu tafi hutu, idan muka dawo shirin zai ɗora. Dakacin mu.
Haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna kuma tattaunawa ne da Alhaji Abdulaziz Idris, shugaban 'yan kasuwa na Dutsen Alhaji da ke nan karamar hukumar Bwari a birnin tarayya Abuja. To a ciyaman, barkamu da dawowa.
A barkamu dai.
To na tari numfashin ka ɗazu kana bayani akan dalilai da ma ummul aba'isin abin da ya jefa Najeriya da wahalhalu da shi kansa tashin farashin kayan masarufi ɗin. To amma mu kalli wannan wa'adi, yanzu an cinye mako guda. Shin kun haƙura kun miƙa kai bori ya hau kafin nan da makonni 3 za ku sauke farashin ta ko ta yaya, ko kuwa yaya kuke kallon al'amarin?
Na'am, tabbas shi wa'adi da aka bayar na kwana 30, kamar yadda ka faɗa, yanzu kusan an ci mako guda. To amma kuma shine kamar yadda na faɗa a baya, ba mu wato naɗe tabarmar mu haka ba. Kamar yadda na gaya maka, muna ƙoƙari mun yi tattaunawa ta farko, kuma za mu yi tattaunawa ta biyu kafin mu samu mu yi zama da ita wannan hukuma. Abin da yake faruwa shine, kamar yadda na gaya maka, idan ita hukumar tana tunanin cewar za ta fara ne da kan 'yan kasuwa, to yana da kyau mu nuna mata ba daga 'yan kasuwa za ta fara ba. Ya kamata a koma, kamar yadda na bayani a baya, daga wajen su masu producers. To amma one thing, abin da nake so mu ƙara fahimta, yadda jama'a suke tunani cewa a an ba 'yan kasuwa wa'adi kawai abu ne na wajibi yanzu kawai 'yan kasuwa
Shikenan suna zaune, kwastomomi na jira kawai ku sauke kaya a shiga kasuwa.
Ana jira mu sauke kaya. To amma abin da zai baka mamaki, yau kusan kwana 5 zuwa 6 da aka ba da wannan wa'adin, sai gashi daga jiya zuwa yau kusan duk gidajen man Najeriya, mafi akasarin su, ban san ba NNPC ba, sun yi ƙara kuɗin mai. Kuma kamar yadda muka faɗa, shi man nan ya ta'allaka, komai ya ta'allaka a kansa a yanzu na rayuwa. To saboda haka idan mai ba bai sauka a farashin mai, gwamnati bata saukar da farashin mai ba, ta yaya ita FCCPC za ta iya ganin cewar umarnin da ta bara ko na tilasta ko na mema, ta yaya take tunanin zai aiki akan 'yan kasuwa kaɗai? Kaga ba zai yiwu ba. Abin da zan gaya maka shine, a yau ɗin nan duk wani kaya da ka sani ya ma ƙara kuɗi a yau ɗin nan.
A yau kawai.
A yau, saboda daga jiya da aka tabbatar da cewa wasu gidajen mai har 1,200 suna sai da mai, har 1,100, wani wurin 800, wani wurin 900. Yanzu maka maganar da nake maka a yau ɗin nan, a yanzu duka duka ko awa ɗaya ba a yi ba, akwai wani jadawali da muke da shi na sanar da farashin kayayyaki daga kamfanoni ma wanda muke aiki da shi. A yanzu haka magana da ke gaya maka, na ga kamfanoni sama da kusan 20 da wani abu sun aiko cewar duk wanda zai zo sayan kayan su fa yanzu kayan su naira kaza ne. Daga inda suka yi karin 6,000 sai karin 5,000, sai abin da ya sama, sai kuma ƙananan kaya
da ba ma ta kan maganar ragewa ma
a babu maganar ragi ma, babu kwata-kwata, ƙara ma aka yi. To ai mai ya ƙaru, man nan na gaya maka ya shafi komai. Rayuwar dan adam yanzu ga baki ɗaya ta ta'allaka akan mai saboda movement, bai ma'ana sufuri daga nan zuwa can.
To amma ciyaman, akwai yiwuwar za ku fahimci juna? Saboda ko a watannin baya an ga yadda ita wannan hukuma ta riƙa sanya ƙarfi tana shiga wasu manyan kantuna da kasuwanni tana rufewa saboda abin da ta kira ƙayyade farashi da makamantansu. Mun ga waɗanda 'yan kasuwa da aka yi wa irin wannan wulakanci da yawa. Shin akwai yiwuwar ku a fuskanci irin wannan matsala ko dai za su iya ganewa?
Muna ganin har sai mun zauna da su mun tattauna shine za mu iya sanin ko zaman za mu fahimci juna da su ko ba za mu fahimci juna da su ba. To amma abin duba a nan shine su mafi akasarin 'yan Najeriya da kuma ita wannan hukuma abin da take duba, alal misali, ai mai sai da dankali ko mai sai da tumatir a kasuwa, ai tumatir kayan a Najeriya ake yinsa, a namu ne da gona ake kawowa. Mai sai da doya ko dankali a gona yake siyowa ya sayar ya zo ya kawo kasuwa.
Shi bai haɗu da dala.
Suna ganin kamar tunda dala bata exchange hand ba a wannan tsakanin. To amma sun manta ai mai din ya shafi waɗannan saboda sufuri.
Saboda sufuri.
Haka kuma shi kansa wanda ya je gona Ya samu mai gona, ya so doya a wurinsa, ya kawo kasuwa, ya sayar a matsayin mai bi wholesaler, wato mai sayarwa da yawa. Masu saya ƙanana suka saya, suka kai kasuwa su ma don su sayar su dan samu naira 10, naira 20. Dukansu na farko akwai sufurin a ciki. Na biyu, idan sun sayar, su ma suna buƙatar wasu abubuwa na more rayuwa wanda za su saya domin iyalansu ko don amfaninsu. In sun koma inda za su je saya kayan, wannan ba kayan abinci ba ne, kayan magani, kayan wasu abubuwa na rayuwa da za su je saya, su ma za su tar da farashi a can ya hau.
To. Su ma za su tarar da farashi.
Saboda ka ga matsalar ba a nan gizo ma da yake sakar ba. Ya kamata duka sai an duba abin nan squarely. Mu a ganin mu, duk da ma ba mu tantance ba, ba mu gama zama ba, amma abin da muke fahimta shine idan gwamnatin tarayya tana so farashin Najeriya ya sauka, kamar yadda na gaya maka a baya, na farko, abu na farko da ya kamata ta fara yi, haraji. Da gwamnatin tarayya, ko in ce da shugaban kasa ya bayyana bayan an yi August protest, ko ana tsakiyar August protest, ya bayani cewar ya ba da dama a buɗe boda a shigo da abinci na watanni 6.
Eh.
An janye haraji da tallafi da jangali da waye da sauransu akan kayan.
Eh, eh, haka ƙwarai.
Ba ƙasashen ma ƙetare ya kamata a yi wa wannan ba, na cikin gida mu ya kamata a yi wa wannan na wata 6 ko fiye ma.
To.
Ka fahimce ni?
Eh.
Domin me abin da nake gaya maka shine, kar ka manta, na san muna da matsalar noma din, ba a iya noman abincin yadda ya dace, yawan sa yadda ya kai.
Mm.
Amma kamfanonin da muke da su na cikin gidan masu sarrafa abinci suna da capacity, suna da wato ƙarfin yi.
Eh. Mm.
Idan an janye musu wani haraji, an ce an janye muku haraji na wata kaza, to ne kaga kenan sun ci musu sauƙi.
To. To.
Kamfanin da da yana biyan buhu miliyan 25 ba a harajin shekara, yanzu harajinsa ya kai kusan miliyan 200, 300.
Mm. Subhanallah.
Wanda yake ida yana biyan miliyan 100, yanzu harajinsa ya kai kusan miliyan 600, 700.
Mm. Kuma duk cikin kayan zai zuba.
Duk cikin kayan zai zuba, dole ya maida su cikin kayan.
Mm.
Saboda haka kai mu da za mu je mu saya a wurin su, dole sai wannan kuɗin da suka biya sai sun sa mana shi.
Mm. Tabbas.
Haka mu ma kuma mun biya transport.
Oh, yanzu shine kuke so gwamnati ta yi la'akari da wannan, su ma na cikin gidan a rage musu harajin.
Na'am, yawwa, a rage.
Mm.
In son samu ne, in ma ba za a janye duka ba, to a yanke musu kamar kashi 50 na haraji.
Mm. Na'am, na'am.
Ka fahimce ni?
Mm.
Dan shi kansa wancan kayan da aka ce a shigo da shi, an ba da wata 6.
Mm.
Waɗanda suke harkar sufurin jiragen ruwa su ɗauko kaya mai yawa daga ƙasashe zuwa ƙasashe, in kai hira da su za a gane cewar akwai matsala.
Na'am. To.
Na farko ma dai, in ka kalli abin da kwastam ta fitar bayan wannan wa'adin da shugaban ƙasa ya bayar, is cumbersome, bi ma'ana abu ne mai wahalar gaske.
Mm. Eh.
In baka da license yana da wuya kafin kai processing license ɗinsu ma sai wata irin naka ya kusan karewa.
Eh. To.
In kana kuma da license ɗin shigowa da kaya, wa'adin da aka bayar kafin ka je ƙasar da zaka sayo kaya
Eh. Har ka juyo ka eh.
a juyo a kawo shi yana ɗaukan watanni kafin ka gama shirye-shiryen a can.
Eh.
In aka ɗauko a jirgi ba kwana ɗaya ba ne ko biyu, tafiya ce ta watanni ko wasu satuttuka masu yawa.
Subhanallah. Sosai, sosai.
Meanwhile kuma hailo idan ka zo a nan, clearance na su custom da sauran wasu abubuwa da suke na force.
To ai an ce ma duk shi ma an sassauta shi ko a takarda ne?
A takarda zai zama a takarda. Domin ko ba komi ka ɗauka ma ba an ci an janye haraji ba da sauransu da sauran duk waɗannan aka ce aka faɗa.
Mm.
To amma ka san Najeriya fa yadda take, Alhaji Umar. Ka fahimce ni?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ana iya a ce maka eh to daman ka je can ka gama process ɗinka, an kawo kayanka, ka cinye wajen wata 3 ko wata 4.
Mm.
Kafin a zo a sauke maka kaya a baka izinin saukarwa da wayar sauransu, zai iya ɗaukan ma wata 2 ko 3 ma.
Gaskiya ne.
So nan gaba sai a zo a ce maka a wa'adin ma ya janye. Zai iya faruwa. Kuma kar ka manta akwai waɗanda hatta ka san Najeriya inda muke magana, ko ina ka zagaya akwai wannan cabals ɗin ko mafias.
Mm.
Idan kai fa bako ne, baka saba yin wannan jigilar ba, ka zo ka ce za ka shigo ta hanyar da za a bi a nutsar da kayanka, bi ma'ana a lalata ka, jarin naka ma a rusa shi, za su iya su bi.
Harka eh. Za su nitsar da mutum. Mm, mm, mm. Eh.
Hatta su ma ma'aikata a cikinsu akwai masu wannan muguntar. Saboda haka kuma kar ka manta da aka zo ma kwastam da suka fitar da criteria din, ita kanta kamar shinkafa da aka fi an fi cin shinkafa a ko ina, kowanne gida ka je akwai shinkafa.
Mm. Eh, ƙwarai. Mm.
Ba kowane gida zaka tar da gero ko dawa ba, amma shinkafa ita ce.
Eh, an fi cin shinkafa tabbas. Mm.
To shinkafa ma aka zo aka ce a yanzu shinkafar ma ba za ka shigo da wadda an gama gyara ta ba an zuba ta a buhu.
Sai dai ka shigo da bata da gyara. Bi ma'ana ka zo ka cashe ta anan, ka aiki da ita, ka gyara ta, ka sayar.
A zo a casa ta
So an ce a haka, kaga anan, yes, mun sani ana so a ci maybe a ba saboda ma'aikata kan su rasa aiki, kar ka ba da labour a wata ƙasa, nan kuma ka bar matasa ko ka ƙara yawan rashin aikin yi. To amma in ka duba, akwai matsala a wannan tsarin.
Ɗawainiyar ce za ta yi yawa.
Ɗawainiyar ya za ta yi yawa. Kawai the best thing is dama in dai har an ba da dama a shigo da kayan, to a bari gyararre shinkafa ta shigo. Idan da shinkafa za ta karye, to duk sauran kayan abinci ma sai ya karye, domin ita ce number one.
Gaskiya ne.
Da gidan talaka da gidan mai arziki, duk in ka je kowa shinkafa yake ci, sai dai kawai wannan tafi wannan gyara. Amma shine abin da yake faruwa. Amma ko ina in ka je ita ake ci. Hukumar FCC, FCCPC, abin da shawarar da muke bata mutum kafin a je ko ina.
Eh, yawa, saboda ga lokaci ma ya fara hararan mu, mu ji shawarwarin da za ku ba su a ƙungiyance.
Mu koma, Yawa, wato Shawarar da za mu ba su shine kamar yadda na faɗa, su koma su duba, a fara koma ɓangaren wato masu sarrafa kayayyaki, manyan kamfanonin mu irin su Honeywell, irin su Golden Penny, Supreme, BUA, Dangote da sauransu suke yin fulawa da sauransu. Wannan haraji da aka lillinka wajen kusan kashi 140, Yawa, a rage musu.
A rage musu.
Wannan shine hanya na farko. Haka hanya ta biyu, na fahimci cewar federal government, ko in ce gwamnatin tarayya, tana ganin cewar batun a mai da tallafi abu ne da ba zai yiwu ba. Suna nuna wa 'yan Najeriya cewa ya zama wajibi yanzu mu zauna mu duba, kowa ya canza salon tsarin rayuwarsa, ya haƙura don a dace da yanayin zaman na tsada da kuma wahalar, kafin har nan gaba a saba wani abu ya biyo baya.
Ba zai yiwu ba. Don mu dace da
Ko abin da gwamnati tarayya take nuna kenan.
To amma hakan zai yiwu?
To ka ce ba zai yiwu kuma ka ce zai yiwu, ai ba za ka faɗi haka ba, sai abin da hali ya yi kawai, ko ba haka ba ne?
Ƙwarai kuwa.
Amma dai a zahiri a yanzu
Tunda gwamnatin dai ta ce ba gudu ba ja da baya akan tallafin mai.
ba gudu ba ja da ba, kuma ta ƙi ƙasa ƙasa. Meanwhile kuma akwai kurakurai a yadda aka gudanar da ita wannan doka. To amma dai wancan shine FCCPC ta koma baya, ta sake shiri, ta sake lale, bi ma'ana a duba wannan matsalar ba ta 'yan kasuwa ba ce. Shi ɗan kasuwa ma mafi akasari ribar da yake ci ₦10, ₦20, ₦100, 1,000, 2,000, ba ta da wani tasiri. Can a baya ne inda tasirin tsadar yake. Kuma still duk yadda aka juyo sai mun koma gwamnatin tarayya idan ba za a mai da tallafin mai ba.
To a sa tallafi a cikin abinci.
A sa tallafi a cikin abinci, a janye haraji. In za sun samu ne kamfanin a ba su free haraji na shekara guda.
A ga abin da hali
A ba abin da zai hali. Kuma mu koma noma, gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi.
Noman ga tsaro da za a iya cewa matsalolin tsaro da
Duka wannan matsaloli ne wanda shi ma kasan matsalar tsaro matsala ce mai faɗin gaske. Kamar yadda matsalar mai take ƙara faɗaɗa da matsaloli, Haka ita ma kullum ƙara faɗi take da tsawo wajen wato ita matsalar tsaro.
haka ita ma.
Amma dai abin da nake so in fahimta shine cewar yankunan da ba su da matsalar harkar yin noma ya kamata a koma noma. A individually kenan. Gwamnatin jihohi da kuma 'yan Najeriya gaba ɗaya a daina kallon sama sai cewar lallai gwamnatin tarayya. Gwamnatin jihohi ba sa yin abin da har yanzu ba su kai yin abin da za a ce Ya kamata ba.
ya kamata.
Akwai buƙatar su ƙara.
Ga kuma 'Yancin ƙananan hukumomi ta samu, watakila in wannan tsari ya fara aiki kayan da na'in, kila a samu sassauci din.
Za a iya samu, amma dai abin da ke nufi a nan shine, yes, ƙwarai kuwa, samun 'yancin kan ƙananan hukumomi zai taimaka wajen yaduwar arziki a can grassroots, a can ƙasa kenan. Amma da gwamnatin ƙananan hukumomi da jiha, ya kamata a Najeriya yanzu ba wai za su bar noma a hannun ƙananan 'yan manoma ba ne. Ya kamata gwamnatin jihohi da na ƙaramar hukuma su shiga noma da ƙarfin gaske da irin kuɗin da ake basu, in har ana so a warware matsalar abinci, wato abin da ake cewa food security.
Sai gwamnatoci sun shiga.
Sai gwamnati sun shiga.
Kamar yadda muke gani a Brazil da Thailand sauransu.
da su Thailand. Thailand nan fa duka da kafa bata fi yawan jihar Kaduna ba in ka haɗa ta da wani ɗan ɓangare na Abuja.
Bata ma kai Kano ba.
Bata kai ba. Saboda haka ya za a ce mu miliyan 200 mu a ta'allaka a Thailand, mutanen da duka duka ba su fi yawan jiha guda ɗaya ba a Najeriya, wai su ne za su rinka ci da mu shinkafa? Kai ka san wannan ragwantaka ne.
To Allah
An sa duk da ma lokaci ba zai ba mu dama ba.
Na'am.
Ƙasashen da suka ci gaba a baya, har sa su Thailand ne suka rufe border su na wasu shekaru akan maganar abinci.
Sannan suka
To amma a Najeriya Mun gagara. Kuma yanzu gashi daga ɗan taɓa wani abu kaɗan gaba ɗaya mun gigice.
Gaskiya ne.
Saboda me? Mun daɗe a shagwabance.
Gaskiya ne.
Meanwhile kuma gwamnatin tarayya ba ta taimake mu ba.
To, Allah dai ya duba wannan al'amari, kuma watakila za mu sa ido mu ga ko a matakin da kuke ɗauka ita wannan hukuma za ta fahimce ku a samu matsaya.
Insha Allah.
Masu kallon mu duka-duka, a nan za mu dasa aya a cikin shirin namu na yau, inda muka yi duba akan wa'adin da aka ba 'yan kasuwa su rage farashin kayayyakinsu na wata guda, inda kuma muka tattauna da shi shugaban 'yan kasuwa na nan a birnin tarayya Abuja, Alhaji Abdulaziz Idris. A madadinsa shi bakon da kuma Mr Capacity wanda ya ɗauki wannan shiri, yayin da Mr Aminu da Jackson suka sada mu da ku. A madadin kowa da kowa, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake ban kwana da ku. Mu haɗu gobe a daidai wannan lokaci don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Masu.